Bismillahirrahmanirrahim. Daga cikin zamanonin da ma'abota wannan zamani ɗin suka fi shiga cikin ibtila'i da jarabawoyi da wahalhalu mabambanta, akwai wannan zamanin da muke ciki wanda shi ne ya fi kowane zamani shiga, ma'abota zamanin suka fi shiga cikin ibtila'i da jarabawoyi mabambanta. Wannan wani zamani ne? Kamar yadda kowa ya sani shine zamanin ma'abocin zamanin, wato hujjan Allah da ya rage a cikin wannan doron ƙasan, wato Imam Al-Mahdi ajjalallahu ta'ala farajahu sharif. Wannan zamanin da muke ciki, zamanin ƙarshe, wato zamanin Imamul Hujja, zamani ne wanda ma'abuta shi wannan zamanin ko ma'abuta jiran shi mai wannan zamanin Imamul Hujja ajjalallahu ta'ala farajahu sharif suka fi shiga cikin ibtila'o'i da jarabawoyi, ma'ana Allah ya fi jarabta su, ya fi sanya su a cikin ibtila'o'i saboda ya mayyaze mu'minai na haƙiƙa da waɗanda suke ba mu'minai ba. Za mu gani kamar yadda ruwayoyin ma'asumai alaihimussalam suka zo suka nuna mana dangane da cewa wannan zamanin zamani ne wanda yake ma'abuta jiran Imamul Hujja a jalallahu ta'ala farajahu sharif sun fi kowa shiga cikin ibtila'i da jarabawoyi, ma'ana waɗanda suka riƙe tafarkin Ahlul Bait alaihimussalam da kuma koyarwa na haƙiƙa na makarantar Ahlul Bait alaihimussalam su ne waɗanda suka fi shiga cikin ibtila'in nan da kuma jarabawoyi, ta yanda Allah azza wa jalla zai mayyaze mumini na haƙiƙa akan wanda ba mumini ba ne na haƙiƙa. Allahumma ajil liwaliyikal faraj.